An yanka ta tashi. A daren ranar Talata ne hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka ta ayyana Morocco a matsayin wadda ta lashe wasan ƙarshe na gasar AFCON har da ƙwallo 3-0. Watanni 2 fa bayan fafata wasan ƙarshe na gasar wanda Senegal ta samu nasara. CAF ta ce ta ɗauki wannan mataki ne don hukunta Senegal, wadda 'yan wasanta suka fice daga fili domin nuna rashin amincewa da wani hukunci a wasan. Hukumar ta ƙara da cewa ta yanke hukuncin ne lura da doka ta 82 da ta 83 da kuma ta 84 cikin kundin dokokin gasar kofin na AFCON. Wannan doka dai akwai ta, kuma ta bayyana duk ƙungiyar da ta fita daga filin wasa ana tsaka da fafatawa ba tare da wani dalili ba, to za a ayyana ta a matsayin wadda ta yi rashin nasara. Kuma da wannan doka aka yi amfani wajen baiwa Morocco nasara. Sai dai a nata ɓangaren, Senegal tuni ta fitar da sanarwar ƙin amincewa da wannan hukunci, kuma za ta garzaya kotun ƙolin wasanni, wato Court of Arbitration for Sports, CAS, don neman haƙƙinta da take ikirarin an ƙwace mata. Wannan hukunci dai ba a saba ganin irinsa ba a ƙwallon ƙafa. Watanni 2 bayan kammala wasan ƙarshe, amma a ƙwace gasar a baiwa wata ƙungiya ta daban.